Takaddama ta ɓarke tsakanin wasu kusoshin siyasar arewacin Najeriya game da wanda ya dace ya ci gaba da mulkin Najeriya bayan babban zaɓen shekarar 2027.
In har aka yi nasara, ɗan arewa mai sunan ɗan arewa musulmi ya zama shi aka ba wa shugaban ƙasar Najeriya, don na tabbatar maka babu zaman lafiya a Najeriya.
Ganganci ne, shashanci ne wani mutum ya zo ya ce wai in aka zaɓi ɗan arewa wai za a samu tashin hankali, ba za a samu zaman lafiya ba. Wannan magana babu hankali a cikinta.
A yayin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta tabbatar da cewa bincikensa a gidan tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya haifar da gano na'urar da take naɗar bayanan jama'a yayin da suke yin waya. Iyalai ga tsohon gwamnan sun musanta wannan zargi, suna faɗin zuƙi ta mallace. Kotu ta ƙi amincewa da fitar da takardar umarni da za ta hana gwamnatin Kano kwato motoci daga hannun tsaffin kwamishinoni waɗanda suka yi murabus bayan raba layin siyasa tsakaninsu da gwamna Abba.
Har idan da gaske ne Buba Galadima ya cancanta, to ya faɗa mana tarihinsa. Shin ya taɓa tsaye da wani takara ya ci zaɓe a Yobe?
To yanzu Kano First, akwai wanda zai nuna jagora da Kwankwasiya Kano First? Ba Kano First in ce ta kawo shi ba? Idan ba Kano First ba ce ba, nawa ya biya aka ba shi takara?
Ai su falle ɗayan tasu ce, mu kuma wannan falle ɗayan ai ta 'yan Gandujiya ce da 'yan APC. Dan girman Allah, malaman jihar Kano, ku ci gaba da addu'a Allah ya jarraba Kwankwaso da son takarar shugaban ƙasa, Allah ya hana shi. Mai girma gwamnan jihar Kano, tun da ya rabu da Kwankwaso, wallahi baccinsa yake hadda munshari.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Hukumar ICPC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta sanar da gano wasu na'urorin leƙen asiri da ake zargin suna iya sauraron tattaunawar waya da kuma tattara muhimman bayanan tsaro a gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da ke Abuja. A cewar hukumar, an kwato kayayyakin ne a yayin binciken da aka gudanar a gidan tsohon gwamnan a gaban matarsa Hadiza da ɗansa Muhammad Bello. ICPC ta ce dukkanin abubuwan da ake zargi an same su ne bisa sahalewar sammacin bincike na kotu. Hukumar ta kuma yi zargin cewa El Rufa'i bai ba jami'an binciken haɗin kai ba, inda ta ce ya zaɓi yin shiru har sai an gurfanar da shi a gaban kotu. Bugu da ƙari, hukumar ta yi ikirarin cewa wani mataimakinsa da ke da alaƙa da binciken ya tsere daga ƙasar nan, wanda a cikin takardun da ta gabatar a gaban kotu, ICPC ta bayyana cewa ta samu umarni daga kotun majistare da ke Buhari a babban birnin tarayya Abuja na tsare tsohon gwamnan har tsawon kwanaki 14 domin ci gaba da bincike, wa'adin da ake sa ran zai ƙare a ranar Alhamis mai zuwa. Hukumar ta ICPC har ila yau ta musanta zargin tsare shi tsohon gwamnan ba bisa ka'ida ba ko take haƙƙinsa na ɗan adam a lokacin bincike, tare da roƙon babbar kotun babban birnin tarayya Abuja ta yi watsi da ƙarar da ya shigar wadda ke zargin take masa haƙoƙinsa na ɗan Najeriya. ICPC ta ƙara da cewa tsohon gwamnan na da tambayoyi da zai amsa dangane da zargin cin hanci da rashawa, ciki har da batun inda euro sama da miliyan 1 suke da kuma fitar da kuɗaɗe da ake zargin sun kai sama da naira miliyan 2,000 daga asusun haɗaka na kuɗaɗen shiga, wato Consolidated Revenue Account, wadda ke da alaƙa da asusun kuɗaɗen shigar gwamnatin jihar Kaduna. Har yanzu dai ana jiran matakin kotu kan buƙatar da tsohon gwamnan ya shigar, yayin da lamarin ke ci gaba da janyo cece-kuce a tsakanin 'yan siyasar Najeriya. Shin ko dalilin da ya sa kenan wasu ke ganin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ba ɗan siyasa ba ne, kuma babu abin da ya ƙware a kai sai kama karya? A yayin tattaunawar mu cikin shirin Bakon Mako tare da tsohon wakilin Tarauni a majalisar tarayya Honorable Nasiru Baballa Ila, ya zayyano hujjoji da suka sanya yake ganin duk da cewa ba za su mara wa shugaba Tinubu baya ba, amma fa bai kyautu mulki ya dawo arewa a shekarar 2027 ba.
Duk jam'iyyar da za ta fitar da ɗan takara, ya zama mata dole ta fitar da ɗan takara ɗan kudu.
A yanzu.
A yanzu. In dai ana so a zauna lafiya. Ba ina cewa a'a ba za a fitar da ɗan arewa ba.
Ba za a yi nasara akan ɗan arewa ba. Za a yi, amma wallahi astagfirullah, ina rantsewa, in har aka yi nasara ɗan arewa mai sunan ɗan arewa musulmi ya zama shi aka ba wa shugaban ƙasar Najeriya, don na tabbatar maka babu zaman lafiya a Najeriya.
Me ya janyo Honorable Nasir Baballe da wannan hasashe a yanzu?
Ga abin da yake faruwa. Ka taɓa tunanin cewar wai ƙasashen waje, musamman Amerika, Isra'ila, za su kawo magana cewar wai ana kashe Kirista?
Ana masu kisan ƙare dangi.
Eh, za su kawo wa Kirista ɗauki. Ba fa a'a Benue aka tafi ba. Fulanin da suke Benue, misali dajikan Benue ko Taraba ko Filato, aka tafi Sokoto aka jefa bam. Me wannan take nufi?
Ma'ana kana nufin gwamnatin APC Muslim Muslim ticket ita ce ta janyo aka tsinci kai a wannan yanayi?
Yana ɗaya daga ciki. Ba wai shine kawai ba. Wato Allah ya haɗa mu tafiya da mutanen da ba san kansu ba, kuma ba sa tunani, ba sa nazarin, ba sa hangen nesa, yawanci 'yan kudu da kuma 'yan ma arewa. Kuma mu tsarin ma na ADC ai ba wai mutum muka sa a gaba ba, gabaki ɗaya tsari ne na al'umma.
Ana ganin idan aka zo gabar neman takara ma buƙata za ta iya raba kawunan ku, kowa ya kama gabansa. Saboda wai ana ganin kamar duk mabukata takara ne suka haɗu a jam'iyyar ta ADC.
To ina jin baka da labarin cewar sun zauna an yi meetings sau biyu ko uku akan wannan almagana da kake faɗa. Kuma sun ba da sanarwa da kuma kowa ya yarda ya sa hannu kan cewar in dai har an yi takara free and fair, to kowa ya yi alkawarin zai bi, duk wanda bai cin ba ma zai bi, dukkansu kuma gaba ɗaya.
Kowa ya amince.
Kowa ya amince.
To idan yau aka samu akasi wanda ya zama shine dan takara a jam'iyyar ADC, sabanin abin da Honorable Nasir Baballe Ila yake so ne, cewar maimakon dan kudu sai aka samu dan arewa ne wanda ya samu tikitin takara. Kuma gashi kayi maganar cewar in dai aka sake ba dan kudu bane ba, za a iya samun matsala. To yaya tafiyar siyasar za ta kasance?
Sai mu karɓa, za a ki ne. Za mu karɓa, amma ba haka muke so ba. Abin da nake dubawa ba interest ɗinsa ba ko kuma mutanen suke tare da shi. Interest ɗin Najeriya. Interest ɗin Najeriya a yau ba zai ba da damar cewa ka ɗauko ɗan arewa ka ce wai yayi mulki, kuma in ya zo za a ci zaɓe ba fa ina cewa kan mutane a fahimce ni. Za a ci zaɓe, ba wai ba za a ci zaɓe ba, amma ba za mu zauna lafiya ba. To wannan shi nake mana gudu, rashin zaman lafiya.
Honorable Nasiru Baballe Ila kenan, tsohon wakilin Tarauni a majalisar tarayya kuma jigo a jam'iyyar ADC ta masu haɗaka. Sai dai kuma tuni wannan ra'ayi nasa ya fara janyo cece kuce ko da a shafukan sada zumunta na zamani. Wasu suna ganin yana kan daidai, a yayin da wasu kuma ke cewa samsam babu tsinkayi da dattakon demokuraɗiyya a wannan ra'ayi nasa. Hatta Alhaji Shehu Yusuf Kura, jigon siyasar nan a jam'iyyar PDP, ya ce kalaman tsohon dan majalisar sun haska gazawarsu wajen kasa warware matsalolin al'ummar Arewa lokacin da suke da dama, kuma a yanzu kalamansa ba komai bane sai ihu bayan hari.
Yanzu akwai hankali ɗan gidan Baban La'ila ya ce idan ɗan arewa ya yi shugaban ƙasa ba za a samu zaman lafiya ba a wannan zaɓen? Ma'ana shi ya yadda duk arewa ba wanda ya cancanci shugaban ƙasa saboda wasu dalilai da ya faɗa cewa an jefa bom a Sokoto, ana yin kaza, wannan abubuwan da ake mana, duk abin da Amerika take mana saboda mu 'yan arewa ne, saboda mu musulmi ne. To yanzu da ake yin waɗannan abubuwan, tsakani da Allah ɗan uwa, ɗan arewa ne yake mulki? Tinubu ɗan arewa ne? Kuma lokacin da aka yi mulkin ɗan arewan me ya canza? Saboda haka ni abin da nake gani, ya kamata 'yan siyasa ku ringa jin tsoron Allah, kada idanunku su rufe. Ya fito ya ce shi Rotimi Amaechi yake so, shi ya ga dacewarsa. Saboda me? Saboda lokacin da Buhari ya fito zaɓe, Rotimi Amaechi ya taimake shi. Saboda haka ba cancantar Rotimi Amaechi yake dubawa ba, sakayya suke so su yi wa Rotimi Amaechi, tunda Rotimi Amaechi ya bi goyon bayan Buhari, ya fito da kuɗi da na jihar Rivers, ana kiransa ATM ɗin Buhari. To yanzu kuma lokaci yayi da za a canja wa gyambo kafa, shi ma 'yan arewa su zo su yi shi. Don me a ce mutane miliyan 150 'yan arewa a Najeriya, ka ce duk a cikinsu in mutum ɗaya yi shugaban ƙasa sai an ci gaba da samun matsala? Ni shine ban yarda da shi ba. Saboda haka wannan ba magana ce ta hankali ba, magana ce ta demokradiyya. Demokradiyya cewa aka yi majority carries the vote. Saboda haka wanda yake da yawa shine yake cin zaɓe, ko da da guda ɗaya ka fi kowa.
Saboda haka ni a gani na 'yan arewa, 'yan siyasa arewa irin su dai da ike cewa suna magana da Buhari, da ina ba Buhari shawara, shi babban ɗan siyasa ne, shi mai kishin arewa ne, bai kamata ba tsakani da Allah ya fito ya wa arewa wannan kwance zane a kasuwa. Mu ba za mu yadda a ce ba ɗan arewan da zai yi shugaban ƙasa a bana ba. Dole 'yan arewa a ba su dama su fito. Duk wannan abin da ake tun da aka kafa PDP, Rimi bai taɓa ƙin tsayawa zaɓe ba, domin ya yarda yana da hakkin ya tsaya zaɓe, don haka yake tsayawa zaɓe. Allah bai bashi ba, amma dai ya nuna cewa a arewa ba za a yi intimidating ɗinmu ba, ba za a tursasa mana a ba mu tsoro a ce dole mu ba za mu yi abin da muke ganin shine daidai a gare mu ba. In ɗan arewa ya tsaya zaɓe ya faɗi, falillahi alhamdu. Amma dai a ce ba za ka tsaya ba saboda kai ɗan arewa ne, don haka ba mu yadda da matsayin PDP ba, ba mu yadda da wannan matsayi na Nasiru Baballe Ila ba, kuma ba mu yadda da abin da APC yanzu take so ta yi ba, ta hana kowa tsayawa zaɓe, a ce kawai sai Tinubu ne zai tsaya zaɓe. Ba mu yadda da wannan ba. A buɗe kowa ya tsaya zaɓe, wanda Allah ya baiwa shi kenan. Ba murɗiya APC take ganin za ta yi ba, to ta yi murɗiyar ta ci zaɓen, amma dai a bar kowa ya tsaya zaɓen. Saboda haka wannan magana da wannan ɗan majalisa, tsohon ɗan majalisa ya yi, ta ban mamaki, wai kuma ɗan Kano ne, kuma ma ya fito daga babban gida mai daraja mai kima, kuma shi kansa ya nuna cewa yana kishin arewa, amma kuma sai ya yi madalla tur. Bai kamata ba. Dan arewa ina da dama i tsaya zaɓe, dan arewa ina da dama i ci zaɓe, dan arewa mutumin kirki yana da dama i zo i ceci ƙasar nan daga halin da take ciki. Don haka ganganci ne, shashanci ne wani mutum ya zo ya ce wai in aka zaɓi ɗan arewa wai za a samu tashin hankali, ba za a samu zaman lafiya ba. Wannan magana babu hankali a cikinta.
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, jigon siyasa a jam'iyyar PDP mai hamayya. Da kalaman nasa ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar Kano baki ɗaya, wadda a baya-bayan nan muka ji tsaffin kwamishinonin nan biyar da suka yi murabus sun kai ƙara gaban kotu, suna neman kotun ta hana gwamnatin jihar Kano ƙwace motocin da suka tafi da su bayan sauka daga waɗannan mukamai. Wadda a zaman kotun masana'antu na yau Litinin, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mahmud Abba Namtari, ya ce kotun ba za ta bayar da umarnin wucin gadi da masu ƙarar suke nema ba, tare da umartar a saurari shari'ar bayan an baiwa ɓangarorin da ake ƙara sanarwa a hukumance, wato hearing on notice. Kotun dai ta ɗage ci gaba da sauraron shari'o'in zuwa ranar 10 ga watan Maris 2026, kuma tsoffin kwamishinonin da abin ya shafa sun hada da Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, tsohon kwamishinan kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire, da AVM Ibrahim Muktar mai ritaya, tsohon kwamishinan tsaron cikin gida, da Nasir Salagaro, tsohon kwamishinan ayyuka na musamman, da Adamu Aliyu Kibiya, tsohon kwamishinan harkokin jin kai da rage talauci, tare kuma da Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon kwamishinan matasa da wasanni. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda wannan fada zai kaya, da ke kamanceceniya da abin da Bahaushe ke faɗi cewar idan ka ji makaho na faɗin a yi wasan jifa, to lallai ya taka dutse. Shin wai ma menene ya janyo saka kafar wando ɗaya ne tsakanin waɗannan kwamishinoni da gwamnati har suka haƙura da raɓar mulki suka ce a je a ci daɗi lafiya? A tattaunawar mu da Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata akwai amsar wannan tambaya.
Jagora 'yan watanni kaɗan ba su fi shida ba ya kawo NNPP, yau NNPP ta kafa mulki, duk da an mana ƙwace, an mana fashi, an ɗauki mulkinmu kuma ga baki ɗaya cancan an kai shi wani waje. Wannan shine babban dalilin mu. Mun ga cewa ba a yi daidai ba, ba a kyauta ba. Mun ga cewa wannan ya yi kama da cin amana. Mun ga cewa wannan ba daidai ba ne ba.
Yawwa, to kana kalmar cin amanan nan da ita ce tafi sosa masa rai, a ce cin amana ne ko butulci ne.
Na'am.
Su kuma suna ganin makomar jihar Kano suka duba.
Na'am.
Suka yi wannan canjin sheka.
Na'am.
Mece ce hujjar da kuka dogara da ita cewar cin amana ne ko butulci?
A to ai wannan shi mai girma gwamna da kansa ya faɗa. Yanzu kamar misali zancen nan da nake baka. Idan yanzu misali kun taho akan tsari, yanzu kamar mutum ne ya ce ya bar gidansa ya koma wani gidan. Bai butulce wannan gidan ba, bai ci amanar wannan gidan ba. Kuma mai girma gwamna ya kalubalanci mai girma Ganduje da cin amanar jagora da butulcewa jagora. Kuma da kansa ya ce a hirarsa ta BBC, ya ce shi ba zai wannan ba. To ka gani, saboda haka ya danganta da yadda ka kalli abin.
To amma idan kuma ya yarda cewar makomar jihar Kano ita ta yafi girmamawa a zuciyarsa.
Ai ka san shi kallo ne, in ya kalla a haka shikenan. Amma mu ma kuma kallon da zamu yi daban ne.
Amma shi ma jagoran sai ake ga da sun fahimci juna da jam'iyyar APC nan, da wata shi zai fara sharewa ma gwamna Abba hanya ya kuma wanke ta da soso da sabulu dan a ɗunguma a shiga ciki.
Ai mu ga baki ɗaya a lokaci ɗaya muke yin abu. Inda jagora ya yi shawara aka je aka ba mu taɓa ganin ba daidai ba. Ka fahimci Hausa ta.
Yanzu ku ba ku yarda Kano First ɗin nan?
To yanzu Kano First akwai wanda zai nuna jagora da Kwankwasiya Kano First? Ba Kano First in ce ta kawo shi ba. Idan ba Kano First ba ce ba, nawa ya biya aka ba shi takara? Ni nawa na biya aka bani komishina? Ai ba mu ba da komai ba. Kungiya ce, ni ina zaune ko sai na ba a karɓa ba aka ce min ni komishina ne. Shi yana zaune aka ce kai ne za ka yi takarar gwamna. To muka biya. Ai ba abin da ba wani waje da zaka je da ya shige yadda ake fitar da takara a sauƙaƙe, ake ba da mukamai a sauƙaƙe, ake yin programs a sauƙaƙe sama da Kwankwasiya.
Amma shi ma wannan tsarin ana ganin ana tauye haƙƙin waɗansu da suna da buƙata ba yadda kawai suka iya saboda an yi umarni an cewa.
Ai consensus ne ake yi, a yi shi tun daga ruwa da local government a zo state, sannan a zo majalisa ta masu ruwa da tsaki wanda mai girma gwamna yana ciki, a zo a yanke hukunci da shi. Kuma yanzu misali yanzu duk meye makomar 'yan Kwankwasiya a ce an ɗauka, kai ya za ka fassara wannan abin? Gaya mana Hausar da ake so a faɗa mu faɗe ta.
Cewar
A ɗau wannan kamar wannan abin da mai girma gwamna Abba na komawa Gandujiya, menene za mu yi APC?
Me yasa kuke fassara cewar wai Gandujiya kuma ba za ku ce ya koma APC ba?
Baba Ganduje ba shine shugabanta ba, shine ubanta. Ai ba inda za ka yi maganar APC.
Ai wai kawai saboda ai sun fahimci juna da girmama juna ne yasa suka yi wannan maslahar.
To girmama juna ya shige tsakanin wanda yake tsakanin jagora da mai girma gwamna Abba. Mu girmama juna ya shige wanda muke wa mai girma gwamna Abba fa ganin sa nake kamar babban wana uwa ɗaya uba ɗaya.
Yanzu Dr. Yusuf Kofar Mata.
Na'am.
Sai aka zaɓe ka ƙarƙashin jagorancin shi Madugun Kwankwasiya ya tsayar da kai takara.
Na'am.
Kuma sai ka tuna cewar ka rungumi Qur'ani, ka yi rantsuwa cewar kanan zaka kalla, zaka yi wa al'ummar ka adalci.
Na'am.
Sai kuma ya kasance ana ɗora ka a layin da zaka sauka daga kan wannan turba.
To wanne layi aka ɗora? Yanzu
Sun yi zargin cewar Madugun ai ya
Tsaya ka ji mana. Kar ka yi wannan abin nan dan uwa Rano. Kai fa wayayye ne. Yanzu da Madugu da Abba su
A'a, tunda zargi ne suka yi ya fito.
Su zauna shekara 40 amma ba a ga wani abu ba sai yanzu. Allah da Annabi ka bar Yo yanzu kai in ka cire mulkin Kano, mecece Kano?
Ai tunda a baya babu mulkin.
Tun daga lokacin Rima an taɓa ganin wasu ayyukan da suka yi wa Kano kamar wanda jagora ya zo? Jagora in ba dan ya zo Kano ba da tuni Kano ba ta matsayin ta na Kano na Center of Commerce. Me aka yi akan maganar primary?
Yanzu zargin duk da ake yi cewar shi Madugun ya yi katsalandan a cikin sha'anin mulki, ko kuna musanta wannan ne yanzu?
Menene yayi katsalanda? A fito fili a faɗa a ce ga inda yayi katsalanda.
Amma a baya mai isa da kuna taron baka fito ka faɗi gaskiya cewar eh baya yin katsalandan ba sai yanzu da kuka raba hanya?
Ai baya yi. Ai shi ma mai girma gwamna ya san baya yi, shi yasa ba zai zo ya faɗa ba.
Honorable Yusuf Ibrahim Kofar Mata kenan, tsohon kwamishina a gwamnatin Abba. To amma cikin waɗanda ke hamayya da tsarin Kwankwasiya mun sake karɓar bakuncin Abdulrahman Lamuna wanda ke fayyace fassarar kalmar falle ɗaya da ake jifan gwamna Abba da ita.
Ai su falle ɗayan tasu ce, mu kuma wannan falle ɗayan ai ta yan Gandujiya ce da yan APC. Kaga dan haka mu ne za mu ci falle ɗaya. Yanzu ba ganda ba balbal da ni yadda aka ce a ci daɗi, yau ga Lamuna yana cin daɗi.
A yanzu babulbul.
Wallahi duk wanda ya kalle ni ya san na canja akan da. Dan haka kullum muke addu'a, mun yi addu'a, kuma ba ni kaɗai nake addu'an nan ba, malaman jihar Kano suna addu'a, masu kuɗin jihar Kano suna addu'a. Dan girman Allah malaman jihar Kano ku ci gaba da addu'a. Allah ya jarraba Kwankwaso da son takarar shugaban ƙasa, Allah ya hana shi. Masu kuɗi ku ci gaba da addu'a, saboda ka san idan ya hanga ya hango ya ga mai kuɗi, Wallahi ina ai duk ma Ai bari in gaya maka, yanzu idan ya samu dama shi kansa akwai duro na siyasa da ya ce za a dinga hawa a dinga gaya wa malamai magana.
Malaman ma fa nasiha suke muku cewa zaɓin Allah.
Masu kuɗi ko dama daga ya hanga ya hango ya ga ɗan guraren da suka siya a harkar kasuwanci, idan ya samu dama sai ya ce a rushe. To in Allah ya da wannan lokacin Kwankwaso ba za ka yi takarar shugaban ƙasa ba, kuma ba za ka ci shugaban ƙasa ba in Allah yadda. Duk mai ƙaunar jihar Kano, idan na ce Allah dan arzikin Annabi, Allah dan ƙaunar da kake wa manzan Allah, Allah ka jarabi Kwankwasar san takarar shugaban ƙasa, amma Allah kar ka bashi, saboda wallahi tallahi idan ka ba Kwankwaso, ka ga fa duk masu kasuwan nan idan suka sai guraren su haka za a rushe. Malamai ko ina gaya maka
Wai me yasa su za su saya to a gurin da bai kamata ba?
Ai bari in gaya maka, wallahi duk wanda ya siya ya cancanta. Ni abin da ya sa ma ba na son Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, saboda wallahi daga ya zama shugaban ƙasa, wallahi duk kai ko wali ne kai, Idan kana Kwankwasiya, wallahi idan aka samu saɓani da Kwankwaso, billahi lazi sai sun canja maka layi. Kaga dai wali dai malami
Amma kuma a lokacin da kake wannan addu'a, dubunnai kuma suna nan suna masa fatan
Ai wallahi ina gaya maka, duk mutumin da zai ji wannan addu'a, duk yan jihar Kano lokacin da ne wannan addu'ar kuma cewa suke amin, Allah ya amsa. Mu shi isa
Karfa nan gaba a gala mana fa kayan aiki sun gifta, ya zo yana kuma kare Kwankwaso.
Ai in Allah ya da ni dai dan haɗa layi da Kwankwaso, in Allah ya da ba zan haɗa layi da Kwankwaso ba. Yadda suke maganar Abba Gida Gida, yanzu ka ɗauka fa mai girma gwamnan jihar Kano tun da ya rabu da Kwankwaso, wallahi baccinsa yake hadda munshari saboda jin daɗi, saboda yanzu shi ne fa ya tsaya da kafarsa zai abin da yake so a jihar Kano. Amma mu 'yan jihar Kano, in Allah ya da Kwankwaso sai Allah ya jarrabe ka san takara, in Allah ya da ba za ka samu ba.
Abdulrahman Lamuna a koke kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. A baya-bayan nan dai an jiyo guda cikin manyan tafiyar Kwankwasiya, Injiniya Buba Galadima, yana faɗin irin rawar da ya taka wajen kafuwar gwamnatin Abba Gida Gida, wadda kuma ya ce shi kansa gwamna Abban bai taka irin wannan rawa ga kansa ba. Sai dai cikin masu yi wa Buba Galadima martani, mun ji Alhaji Idris Zago na faɗin asalin nagartar siyasa irin ta Buba Galadima, wadda ya ce ba za ta iya sayar da ɗan takara ko da a mazaɓarsa ba.
Idan ma da tunani da kuma basira da kuma ita siyasar, ai kamar Buba Galadima ba zai yi ikirari ya dinga daga hannu ina cewa shi ya kawo gwamnan Kano, shi ya kaza, shi ya kaza ba, ko kuma cewa ya kawo jama'iyya, gwamnan Kano ya zama gwamna a cikinta. To idan fitsari banza ne, kaza ta yi mana. Ka duba ka gani, har idan da gaske ne Buba Galadima ya cancanta, to ya faɗa mana tarihinsa. Shin ya taɓa tsaye da wani takara ya ci zaɓe a Yobe? Ko a duk ma jihohin da suke Najeriya, tunda ya ce shi international politicians ne, to a gaya mana a inda ya tsaye da wani takara ya ci zaɓe. To wannan zuku ne kawai da kuma ciwon takaicin ya samu banza, banza kuma ta gudu. To ka gani, to don haka abin da nake so in bayani a kai shine wannan Buba Galadima zance yake yi wanda yake zancen banza ne da ba gaskiya ba ne. Kuma Buba Galadima in ya isa ya tsaye da ɗan takara ya ci zaɓe a Yobe, ko kuma in ya isa ya tsaye da ɗan takara a Kano ya ce ni ne na tsaye da wani takara ya ci zaɓe. Amma duk zance ne kawai na ta gina bata shiga ba, kuma abubuwan da yake magana kwata-kwata ba su ma daidai da siyasa ba, kuma mu mun san cewar babu shi babu kayansa.
Alhaji Idris Zago kenan, ɗan Kwankwasiyar Abba Gida Gida a jihar Kano. Yanzu wasu wasikar man Imalu da ya fara da sallama kamar yadda ya saba, ya ce assalamu alaikum. Da fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya, ya aka ji da 'yan kunji-kunji na mutanen, to Allah ya kiyashe mu tagumin biri. Man Imalu ya ce raja'atul yawm, wato dai na sake dawowa ba don komai ba sai don fayyace wata gaskiya kan takaddamar da ake yi tsakanin masu fatan cin daɗi lafiya da kuma waɗanda suka yarda cewa wuya ba ta kisa. Na san tun da na faɗi wannan salon magana mutanen alƙaryar mu za su ɗau haske. To magana ce akan batun dawo da sayyara ga masu cin daɗi lafiya na rumfar mulki da kuma yadda 'yan aƙida ke cewa wannan sayyara ta zama haƙƙinsu. Man Imalu ya ce da farko ni kaina ina cikin waɗanda suke ganin tun da kun ce wuya ba ta kisa, to ku ajiye motar daɗi mana a rumfar mulki ku ci gaba da shan wuyar ku, duk da ba a yi muku fatan wuyar ta kashe ku ba, amma kuma akwai gaskiyar cewa kowa ya so uwa dole ya so 'ya'yanta, wato dai babu yadda za a yi ka ƙi ni kuma ka ce kana son abin hannuna. Man Imalu ya ce wannan ma ba shine abin lura ba, haƙƙi ne na al'ummar Taraka ba na lamba ɗaya ba, don haka tunda an ce gashi ku yi wa Taraka aiki kuma kuka ga ba za ku iya ci gaba da aikin ba, sai ku ajiye kadarar al'umma ku ƙara gaba. To amma da yake Bahaushe na cewa idan an bi ta ɓarawo wai abu ta mabisawu, sai na tuno wata magana wacce ba kowa hankalinsa ya kai kanta ba, wato kalmar da aka ce jagoran matsakaiciyar Taraka ya yi a lokacin da za a baiwa waɗannan jami'an zartarwa sabbin sayyaru. A watan shekaran jiya wacar bayan gama taron masu zartarwa, lamba ɗaya ya ce tun da kun shafe shekaru 2 da ɗoriya kuna gwarzar naku sayyaru, yanzu waɗannan da zamu baku kyauta ne daga rumfar mulki an mallaka muku, kuma ina mai baku umarnin cewa kowannen ku ya je kamfanin da ya kawo waɗannan sayyaru ya ɗauki tasa da kansa ba tare da ɗan aike ko direba ba. Duba ga wannan lafazi na lamba ɗaya, za ka iya cewa hakan na nufin waɗannan motoci sun zama mallakin mambobi a ɗakin zartarwa. Man Imalu ya ce domin tabbatuwar cikar wannan kalma ta lamba 1, an ga hujja a zahiri daga jami'in zartar wannan mai murabus da aka samu da laifin belin dillalin ƙwaya bayan ya sauka da wannan mota ya tafi abinsa, kuma har zuwa yau babu wanda ya ce masa ya dawo da ita, ballantana a nuna masa yatsa. Oh, saboda shi ɗan cikin gida ne kuma ya yarda a ci daɗin lafiya tare da shi. A cewar Imalu, maganar izinin binciken gidajen tsaffin mukarrabai da kulliya ya bayar, shi ma a wannan kadami na jiyo labarin yadda masu binciken suka nemi wuce gona da iri, domin a kalmar Bature da akan ce search warrant, to fa za a tsaya ne akan hurumin dalilin bincike kadai. Ma'ana idan aka baka izinin bincike akan tukunya kuma garin wannan bincike ka je ka ɗauki taɓarya, ana iya fassara ka a matsayin ɓarawo. To na ji cewa masu wannan aikin kwato motoci sun sungumo har motar mai ɗakin ɗaya daga cikin waɗannan tsaffin mukarrabai. Shin shi ma hakan duk a cikin aiki ne? Ko da yake Man Imali ya ce ba mamaki idan hakan ta faru, domin a gefe guda an gano cewa wasu daga cikin tsaffin makarraban tuni ma suka ce fanar da waɗannan motoci suka cika suka sayi wasu. Kaga idan an je neman tukunya sai aka ce an sayar da ita an sayo taɓarya, ta yiwu a sungume taɓaryar daga baya bincike ya fayyace komai tsakanin masu ikirarin haƙƙin mallaka. Man Imalu ya ce yanzu dai abin jira a gani shine yadda takun zai kaya, musamman tunda na ji an ma dangana da kulliya Manta Sabo. Shin kaska za ta mutu da haushin kifi ne ko kuwa dai da wuya ta kashe su gwara su ma daɗin ya kashe su? Gabanin hakan dai an yi zaton lamba ɗaya zai tsawatar a wannan turka-turka, musamman ganin cewa a baya an ji yayi kashedi cewar ahir kada wani ya kuskura ya ci mutuncin jagora. Ko da yake wasu sace ai ƙwace mota daga hannun ɗan gidan oga ba cin mutunci ba ne, illa dai kwato haƙƙin mutanen wannan alƙarya. Idan kuwa har haka ne, to allura za ta iya tono garma, domin akwai haƙƙoƙi da yawa da ake da buƙatar kwatowa a dawo da su baitul mali, muddin dai takun 'yan ƙwallon na gaskiya ne ba salo irin na ba da ƙafa ba. Sai mun sake gauraya a sako na gaba. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku bisalam.